لا بد يوما آتية، كل الخلائق حاضرة، كل السرائر بادية. آمنت أن الآخرة لا بد يوما آتية، كل الخلائق حاضرة، كل السرائر بادية. في موقف ما أعظم لم تخف منهم خافية، والهول فيهم قد بدا، الشمس منهم دانية. في موقف ما أعظم لم تخف منهم خافية، والهول فيهم قد بدا، الشمس منهم دانية. لا ذل إلا ذله، فيه النفوس الزادية. بشرى لنفس آمنت آمنت آمنت. تأتي بنور.
Muka duba bara akwai wanda an yi Ramadan da su imma a garin nan imma a wasu garuruwa, a bana babu su. Wasu bayan Ramadana sun koma zuwa ga Allah, wasu dab da Ramadan ɗin masu koma zuwa ga Allah. To wata ran haka Isa Ali Pantami zai koma ga Allah, a yi wata Ramadan da shi, a yi wata babu shi.
الآخرة لا بد يوما آتية، كل الخلائق حاضرة، كل
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، والضلالة في النار. Kamar yadda muka saba haɗuwa a wannan masallaci na Masjidul Qur'an don tafsirin Qur'an ga iyaye mata, bisa ga horewa da amincewa na Allahu subhanahu wa ta'ala, za mu ci gaba da karatu. Muna masu farawa kaman kullum da kaskantar da kanmu da miƙa ƙoƙon bara zuwa ga mahalicinmu Allah subhanahu wa ta'ala, ya sa abubuwa da muke karantawa su zama hujja gare mu ba hujja a kanmu ba. Allah shi sa mu gudu tare, mu tsira tare, mu shiga aljanna tare. Malam, daga yau duk wanda ya ƙara latti a cikin ku na fara ba zai ɗauki darasi da ake ba, sai ku kiyaye. Harka ta addini ba ta ra'ayi ba ne, dole mu zama muna da ka'ida. Duk wanda ya latti ba zai ɗauka ba, wannan shine ka'ida. Ba zai mu zo mu zauna a cikin bayin da za a gafartawa a cikin wannan wata mai alfarma.
Allah shi sa mu gudu tare, mu tsira tare, mu shiga aljanna tare. Kamar yadda jiya na faɗa, ina ƙara maimaitawa da cewa da Allah sai a yi ƙoƙari a tuna da iyayenmu da suka rasu, musamman mahaifanmu, ni da aranma, a cikin wannan wata mai alfarma a cikin addu'o'i na alkhairi. A jiya bakina ya yi kuskure, na kira addu'a wa mahaifina, ban yi wa aran ma adalci ba, ban kira mahaifinsa ba, maybe ko dan rasuwar ta mahaifin ta daɗe ne. Wannan kuskure ne, bai dace ne haka ba. Allah ya yafe mana gaba ɗaya. Da haka in an zo addu'a sai a tuna da nasa da kuma na sauran yan uwa da muke tare da su. Akwai wanda Allah ya ɗauki rayuwar mahaifansu, Allah duka ya gafarta musu. Waɗanda suke da rai kuma Allah ya ƙara musu imani da shiriya da lafiya. A bukatunmu na alkhairi duka sai a tuna da mu. Bahaushe ya ce a ramawa yawa mai tafsirin Suratu Yusuf a niyarsa, ba kura ba dai kam. Wannan a riƙa gyarawa, a kuma ramawa mai jan baki shi ma a niyarsa. A nan ba za a rama wa kura ba don ba kuraye ba ne. Su da Allah taimaka mana da addu'o'i kamar yadda mu ma insha Allah ta'ala muna saka ku a cikin kyawawan addu'o'inmu. Ba mu san addu'ar wa Allah subhanahu wa ta'ala zai karɓa ba. Muna da yi wa juna zaton alkhairi ne gaba ɗaya. A baya ga wannan, a gaggauce, tafsirin ku za ku ga wani lokaci ana sa shi a rediyo. Yanzu ana sa shi a Globe FM ne, amma dai anytime za a iya sawa a kowane media insha Allahu ta'ala. A wuraren da suke ɗaukan tafsirin mu a bana, jiya an samu ƙarin wani. Akwai wani bawan Allah a NTA Kaduna, ya je ya biya kuɗi a Kaduna, wanda ni ban ma san shi ba, ya ba da kuɗi cash cewa yana so a saka tafsiri na bana a NTA Kaduna. Da gaggawa an tura musu kasusuwa. Bayan nan akwai FRCN Kaduna, rediyon tarayya, suna sawa ƙarfe 5 na yamma. Bayan nan akwai KSMC, Kaduna State Media Corporation Radio na jihar Kaduna, suna saka tafsirin mu ƙarfe 2 zuwa ƙarfe 3 na rana a kullum a watan Ramadana. A Kano akwai Pyramid Radio, akwai wani bawan Allah a nan ma da ya ɗauki nauyi, ana saka tafsirin daga ƙarfe, ina ji, 10 ne zuwa ko daga 10 na safe ko daga 10:30, ba zan iya tuna wanne ne a ciki tun da ba saurara nake ba. Amma dai mafiya yawa su wannan ya ɗauki nauyin na a Rijal wa Nisa Haular Rasul ne, amma kaman a Ramadana sun ce za a iya saka tafsiri a wannan lokacin, kuma ya ɗauki nauyin na shekara guda ne duka. Allah ya biya su da gidan aljanna. A nan Bauchi ba sai na faɗa ba, in kuma zan faɗa, ana sawa a Globe FM ƙarfe 9 zuwa 10 na safe. BRC suna sawa 10 zuwa 11, tare da sun ɗan samu jarrabawa kwanakin nan. A NTA Bauchi suna sawa ƙarfe 6 zuwa ƙarfe 7 lokacin shan ruwa ko kuma lokacin da ya kama da wannan. Akwai ƙaramin rediyo a nan Toro, akwai wani a Kirfi, da wasu ƙananan hukumomi suna sawa. Akwai wasu jihohi da akan sa darasin amma ba a gaya mana ba, ba za mu iya sanin wani lokaci ake ba, sai dai wani ya bugo maka waya ya ce yanzu yana kallon tafsirin a jiha kaza. A so ba za ka iya sanin yaushe ba ne tunda ba a biyo ta hannunka ba ko ba a gaya maka ba. Waɗannan ma mafiya yawa mun samu labari ne officially. Akwai GMTV Gombe, suna sawa daga ƙarfe 12 zuwa ƙarfe 1 na rana. A waɗannan su ne wuraren da muke da ilimi suna sawa, banda kuma wanda muke samun waya daga lokaci zuwa lokaci a ce an saka a watan Ramadana. Dukkan waɗanda suka ɗauki nauyin waɗannan, muna roƙon Allah, Allah ya biya musu dukkan bukatunsu na alkhairi, Allah kuma ya biya su da gidan aljanna. Duk abin da ya dame su Allah ya yaye musu. Ba ƙaramar manufa ba ne mai kyau. Na ma yi mantuwa jiya, Ibrahim, ba ku tuna mun ba, akwai Refawa ba? Ai ba ku kyauta ba jiya. Jiya karatun maza na manta akwai Refawa, suna sawa daga ƙarfe 7 zuwa ƙarfe 8 na dare insha Allahu ta'ala. Rediyo ne a nan jihar Bauchi da aka buɗe sabo. Su ma Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya albarkaci wannan effort nasu. A na manta jiya ba ku tunatar ba, a musu adalci ba gaskiya. To Allah ya taimake mu gaba ɗaya, ba mu ikon yi wa juna adalci ko? Allah ya yafe mana kurakuran mu. A muna cikin Suratu Yusuf, a sura ta 12 daga cikin jerin gwanan surorin Ƙur'ani daga sama. A jiya da ikon Allah mun tsaya akan daidai aya ta 88, yau za mu tashi akan ta 89. Mun tashi mun tsaya ta 88 a daidai lokacin da 'yan uwan Yusuf suka dawo zuwa gare shi, dawowa na uku kenan. A wata riwaya, da za su bar garin su ainihin na Kan'an, babansu Yaqub alaihi salam ya rubuta wasiƙa zuwa ga Yusuf alaihi salam, amma a matsayin sarki, don bai bayyana ɗansa ba ne.
Kuma mai iya yiwa a lokacin ba ilmantar da shi cewa ɗansa ne ke wannan mulki ba, tare da cewa yana da yaƙinin cewa ɗansa zai dawo. Wannan da ikon Allah yau shine darasinmu na 11 ga watan Ramadana, hijira ta 1434 insha Allah ta'ala. Ba a gaya masa ɗansa ba ne. Don haka a wata riwaya da sahabbai suka ruwaito, ya rubuta wasiƙa na cewa wannan wasiƙa ce, assalamu alaikum ilal aziz, amincin Allah ya tabbata zuwa ga sarki mai daraja. Sai yake cewa min safiyillah Yaqub bin Ishaq zabihillah bin Ibrahim Khalilullah. Wato ya ce a cikin wasiƙar, wasiƙa ce daga shi Yaqub wanda yake kaman zaɓaɓɓe ko mai nagarta a wurin Allah subhanahu wata'ala, ko kuma tacacce a wurin Allah, wanda yake ɗan Zabihullah, wato ɗaya daga cikin bayin da ake kiransu da Zabihullah, amma asali Ismail ne, amma waɗanda kenan aka ce kaman za a yanka su ba a yanka ba, kamar yadda muka san kissar yanka da aka yi na tarihinsu. To anan ya kira shi da wanda za a yanka. Da wannan malamai suke ce akwai azzabihul awwal, akwai azzabihul thani. Dan kuma shi Ishaq din dan Ibrahim wanda yake badadin Allah subhanahu wataala, yana roƙonsa da cewa matuƙar babu wani abun da ya ƙetare haƙƙin Allah, iya so a taimaka masa ɗansa Bunyamin ya dawo gare shi. ‘Ya'yansa da suka zauna a can suke jiran Bunyamin, Yahuza da Shamun su dawo. Bayan nan ya kuma roƙi a masa ƙarin abinci a karo na uku. To sai muƙaddara sun kawo wasiƙa suna gana da Yusuf, suna roƙon alfarma da suke bayani, sun zo su da ɗan abinci, fa aufila nal kaila wa tasaddaqa alaina inna Allaha yajzil mutasaddiqina. Suna gaya masa a cika mana awo, duk da kuɗin mu mun zo da shi ɗan kaɗan ne, yan dirhamomi ne kaɗan, ba su da yawa, amma dai a taimaka a mana sadaka. Malamai da yawa suka ce sadakar da suka roƙa a wurin shine a yafe wa ɗan uwansu Bunyamin su koma gida da shi. Inna Allaha yajzil mutasaddiqina, Allah yana saka wa jama'ar da suke yin sadaka. Sai ya ce me?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال هل علمتم ما فعلتم بيوسف وأخيه إذ أنتم جاهلون؟
A lokacin da suka gama wannan, sai Yusuf alaihi salam ya tambaye su, su yan uwan nasa. Kale ya ce hal alimtum ma fa'altum bi Yusufa, shin kun san abin da kuka aikata wa Yusuf wa akhihi da dan uwansa, idh antum jahiluna, a lokacin da kuke jahilai? A daidai lokacin Yusuf alaihi salam yana so yanzu ya bayyana musu cewa shi shine. Suka zo wajensa neman alfarma na farko, suka zo wajensa neman alfarman abinci na biyu, har aka samu jarrabawa da dan uwansu Bunyamin. Yanzu sun dawo karo na uku, har sun kawo wasiƙa daga wurin babansu Yaqub alaihi salam, iya neman alfarman a bashi ɗansa Bunyamin, matuƙar wannan ɗin bai ƙetare dokar Allah subhanahu wa ta'ala ba. To a daidai lokacin sai ya ce kala hal alimtum ma fa'altum bi Yusufa, kuna iya recalling abin da kuka aikata wa ɗan uwanku Yusuf? Za ku iya recalling abin da kuka yi wa Yusuf na jefa shi a rijiya, na zuwa ku ce ainihin fa'akalahu dhi'bu, na uku wa sharauhu bi thamanin bakhsin darahima ma'adudatin wa kanu fihi min zahidin. Kun jefa shi a rijiya, kun je kun ce kura ta cinye shi. Not only that, kun zo kun sai da shi wa Malik bin Zu'ur. Bayan nan kun ce in yasrik faqad saraka akhul lahu min qabl. Ai idan ma Bunyamin ya sata, daman dan uwansa ma Yusuf, ai daman shi ma yayi sata tun a da, jini ne ya bi jini. Sai ce kun tuna abin da kuka yi wa Yusuf, waɗannan irin ababe din, wa akhihi da dan uwansa Bunyamin, shi ma kun jingina mar sata a yanzu ba tare da kuna da gamsuwa ba, kuka ce in yasrik faqad saraka akhul lahu, sai kuka kawo sharadi in dai yayi satan kawai take. Bayan nan Bunyamin kun tozarta shi bayan dan uwansa baya gida. Cutar wanda aka yi Yusuf ita ce babba, ma sai ya kira ta dan uwansa Bunyamin. Abdullahi ibn Abbas ya ce babban cutar wanda aka yi Bunyamin, duk waɗannan ƙanana ne, babba shine an raba shi da ɗan uwansa tun yana ƙarami. Don mamar Rahil da ta rasu, ta rasu ne a lokacin haihuwan Bunyamin, da dalilin naƙudan ta rasu. So haka shi ya tashi ne ma bai san uwarsa ba, kuma yana bin Yusuf ne. So wanda ya tashi a wannan hali babu uwa, yana ɗan ƙarami, kuma aka raba shi da wansa uwa ɗaya uba ɗaya, an cutar da shi. To shi yasa sai ya ce kun tuna abin da kuka yi wa Yusuf da ɗan uwansa? Me aka yi wa Bunyamin shine kun raba Bunyamin da ɗan uwansa Yusuf.
A lokacin iz antum jahiluna, Abdullahi ibn Abbas ya ce a lokacin kuna jahilai, ai iz antum sigar, lokacin kuna ƙanana. Wannan yasa irin su Mujahid bin Jabr rahimahullah suka ce a lokacin da suka jefa Yusuf a rijiya ba a ba su annabta ba. Wannan shi yasa ya ce iz antum jahiluna, saboda ba zai taɓa yiwa a jingina jahilci zuwa ga annabi daga cikin annabawan Allah ba, saboda dukkan annaba babu wanda yake wa Allah kazafi ko karan tsaye ko kuma wanda yake wuce iyaka ta Allah subhanahu wataala. Dukkanin annaba da manzanni suna ƙoƙarin tsayawa ne inda aka tsaye da su. Mafhum? Tayyib. Sai ya musu wannan tambaya. A lokacin da ya musu tambaya, saboda hikima tasa ba a san dalili ba, sai ya cire hular da ke kansa. Hular da ke kansa sai suka ga alamar ai wannan Yusuf ne, saboda kusan kowane mutum, mafiya yawan mutane suna kama da iyayensu. Wani ana iya gane shi da kama da babansa, ko da tsawo, ko da launin fata, ko da ido. Wani yana kama da mahaifiyarsa ko da launin fata, ko da ido, ko da kaza, ko da kaza. Cikin sauƙi za a ga mutum a ce wannan dan wannan ne, dan wane ne, ko kuma wacce yar wance ce. Mafhum? Tayyib. A lokacin Yusuf alaihi salam ya yi murmushi, sai suka ga haƙoransa, sai suka ga haƙorin yayi kama da haƙorin babansu Yaqub alaihi salam. Da ya ɗan ɗaga ainihin taj da ke kansa, wato irin hula ta sarauta, sai suka ga kansa akwai wani abin da babansu Yaqub yake da shi wanda su ma suna da shi, duka sun gada a wurin mahaifinsu. Sai jikinsu ya ɗan basu, sai suka fara tambaya. Na'am.
قالوا أئنك لأنت يوسف؟ قال أنا يوسف وهذا أخي، قد من الله علينا، إنه من يتق ويصبر فإن الله لا يضيع أجر المحسنين.
Qalu, suka ce, a innaka la'anta Yusuf? Yanzu don Allah kai ne Yusuf? Qala ana Yusuf wa hadha akhi. Yace ni ne Yusuf, ga kuma dan uwan nawa Bunyamin. Qad manna Allahu alaina, lalle Allah ya mana ni'ima, Allah ya mana gata. Qad manna Allahu alaina innahu man yattaqi wa yasbir, lalle da duk wanda ya takawa yayi haƙuri, fa inna Allah la yudhi'u ajra al muhsinina, lalle Allah baya tauye ladan mutane masu kyautatawa. A lokacin da ya dan buɗe kansa suka ga alama haƙorinsa ya murmushi, suka ga alama ya bayyana musu shi wane ne. Shi ne suka ce qalu a innaka la anta Yusuf? A innaka, don Allah lalle anta kai din, la Yusuf, kai ne Yusuf din tabbas? Qala ana Yusuf, bai ce ana huwa ba, bai ce ni ne shi din ba, saboda ya girmama maganar, ya tuna musu zaluncin da suka sai ya ce qala ana Yusuf, ni ne Yusuf. Misali in na ce kai ne Ibrahim, me dace ya ce? Ya ce na'am, haka ne ko? Amma bai ce na'am ba, sai ya ce ni ne Ibrahim. Cewa da ni ne Ibrahim akwai wani saƙon da yake gaya mini, shine yana emphasizing shi din shi ne, ko ina so ko bana so, ai shi din shi ne, babu kokonto a kai. To shine suka ce qalu a innaka la anta Yusufu, yanzu kai ne Yusuf? Qala ana Yusuf, ya ce ni ne Yusufu. Mutum ya zo ya ce mun a innaka la anta Isa, sai in ce ana Isa wa hadha akhi Ibrahim. Misali kenan. Wato kenan ai in aka da mutum kai ne wani, in haka ne sai ya ce eh, saboda ba mu da san kiran sunayenmu. Mutum ma za a ce kai waye, ya ce ya gongosa ko ba salamu alaikum, a ce kai waye, ya ce ni ne. Wato ba a ma kira sunansa ba shi waye, amma sai ya ce ni ne. Kai waye, ya ce ni dai. Saboda yana ba mutane wahala kiran suna. To bare shi a nan an ma kira sunan, abinda ake nema ya tabbatar ko ya kore, amma sai maimaita sunan, qala ana Yusuf, eh ni ne Yusuf. Sai ya gaya musu wannan. Malamai suka ce ya gaya musu dan ya tuna musu me suka yi wa Yusuf ne, irin waɗancan sharri da suka yi cewa ahabbu ila abina minna wa nahnu usbatun inna abana lafi dalalin mubin, irin uqtulu Yusuf aw itrahuhu da suka yi ta yi, irin zuwa da suka yi wa alquhu fi ghayabatil jubbi, irin magana da suka yi da cewa me fa akalahu dhi'bu wa sharawhu bi thamanin bakhsin in yasrik faqad saraka akhun lahu min qabl. Duk irin waɗannan dan ya tuna musu sai ya ce ana Yusufu wa hadha akhi, ni ne Yusufun kuma ga dan uwana shine Bunyamin, uwa ɗaya uba ɗaya kenan muna tare. Sai ya ce innahu may yattaqi, sai lalle kwa duk wanda ya takawa cikin al'amuransa. Ma'anan takawa shine an taf'al ta'ata Allah ala nurin min Allah tarju thawaballah wa an tatruk ma'asiyata Allah ala nurin min Allah takhafu iqaballah, kaman yadda Talq bin Habib alaihi rahmatullah ya faɗa. Takawa shine mutum yayi biyayya zuwa ga Allah Wajen aiki da haske daga wurin Allah shari'a yana neman aljanna. Ya nemi tsarin Allah daga wuta wajen aiki da haske daga wurin Allah shari'a kenan iya neman, yana neman me? Yana tsoron ukuba ta Allah subhanahu wa ta'ala. Wanda ya wannan ya zama mai takawa, Allah ya samu a cikin su. Sai ya ce innahu may yattaqi, duk wanda ya wa Allah cikakkiyar biyayya, cikakkiyar biyayya shine takawa, wa yasbir, kuma ya zama mai haƙuri a cikin rayuwarsa. Waɗannan su ne matakai guda biyu na kare mutum daga kowane sharri. A ma ka iya nemo mana wata aya kafin mu wuce a nan wurin, za ta zama mai munasaba. Wa in tasbiru wa tattaqu.
وإن تصبروا وتتقوا فإن ذلك من عزم الأمور.
Akwai wata yar uwarta.
وإن تصلحوا
Wa in tasbiru wa tattaqu la yadurrukum.
وإن تصبروا وتتقوا لا يضركم كيدهم شيئا.
Allah ya ce wa in tasbiru, idan muka yi haƙuri, mutane kuka yi haƙuri. Haƙuri shine wato mu bi Allah da daɗi ko babu daɗi. Yadda Annabi tsira da aminci sabbata a gare shi ya bayyana, ya ce ya ati min wara'ikum ayyamus sabr, hadithin da Sheikh Muhammad Nasir Al-Albani rahimahullah inganta. Annabi ya ce bayan ku sahabbai akwai wasu kwanakin haƙuri da suke zuwa, shine zamanin da muke rayuwa a cikinsa, sunan su kwanakin haƙuri. Sai yake cewa al'abid al'amil fihinna lahu mithlu ajri 50 minkum. Wanda ya bauta wa Allah a kwanakin haƙuri ɗin nan, wanda bautan Allah ke da wahala, riko da gaskiya ke da wahala, zai samu kwatankwacin ladan mutane 50 a cikin ku. Sahabbai suka ce minhum, Annabi ya ce bal minkum. Suka ce daga cikin mutanen da za su zo ba a ƙarshen zamani, Annabi ya ce a'a, a cikin ku kuɗin Allah zai ba mutum kwatankwacin ladan mutum 50. Saboda me? Saboda kwanaki ne na haƙuri, wanda bai da haƙuri ba zai iya bautawa Allah ba. Annabi ya ce alqabib ala dinihi kalqabib alal jam. Hadithi ne da Sheikh Muhammad Nasir rahimahullah inganta. Wanda ya riko da addininsa a ƙarshen duniya zai zama kamar wanda ya riƙe garwashin wuta ne. Yadda kika san a baki garwashin wuta ki riƙe, haka riko da addini zai zama tsakaninki da mijinki haka ne in bai fahimci sunna ba, tsakaninki da iyayenki ne haka ne in ba su fahimci addini ba, tsakaninki da kawayenki yan uwanki haka ne in ba su fahimci addini ba. Kullum ganinki ake wata irin daban a cikin al'umma. Me dalili? Saboda kin riƙe addini. Muna cikin zamanin da wanda ya riƙe da addini, in yan uwansa ma ba su gane addini ba, shi kansa yana cikin jarabawa tun a gida balle kuma a waje. So daka addinin ki shine garwashin wuta, ko ki riƙe ki tsira, ko mutum kuma ya saki hannunsa ya zube ya yadda addinin nasa. Menene abun yi? Sai mu yi ta riƙe garwashin wuta, za ta kona mu a duniya, amma a lahira kuma za mu warke. Akwai ni'ima, ita ce aljanna, Allah ya ba mu. Sai ce innahu may yattaqi wa yasbir, duk wanda ya takawa yayi haƙuri, fa inna Allah, lalle Allah, la yudhi'u ajral muhsinina, baya tauye ladan masu ihsani, masu kyautatawa. Kuma Allah ya ce wa in tasbiru wa tattaqu la yadurrukum kaiduhum shay'a. Idan za ku yi haƙuri ku yi takawa, duk kaidin mai kaidi ba zai cutar da ku ba. In kina neman kariya daga sharrin abokiyar zama, kina neman kariya daga sharrin watakila wasu 'yan uwan miji da ba sa ƙaunar ki, saboda wannan ya zama ruwan dare, Allah ya kare mu daga wannan, ko da yake ba kowane gida ake samun wannan ba. Idan kina neman kariya daga sharrin kawaye, kina neman kariya daga sharrin abokanan zama, ko da ku miji ba ɗaya ba, kina neman kariya daga sharrin wane da wane, ko kana neman kariya daga sharrin kowa, Allah ya ce duk wanda ya haƙuri ya yi takawa a cikin bin mu, to duk kaidin da aka masa da makirci ba za a yi nasara a kansa ba, Allah zai kare shi. Yanzu ba ga Yusuf Allah ya kare shi ba? Allah zai iya jarraba kin an mikin, amma daga ƙarshen nasara ta ki ce, kuma Allah sai ya wanke ki fiye da yadda ake wanke mutum daga sabulu. Fiye da yadda ake wanke mutum da sabulu, haka Allah zai wanke ki. Kowane sharri aka miki, kowane batanci ne, Allah zai wanke. To yau ga yan uwan Yusuf sun jefa shi a rijiya, yau su suke neman abinci a wurinsa, an zo sau ɗaya, an zo na biyu, an dawo na uku, da daɗin magana ake masa magana, fa aufi lana alkaila wa tasaddaqa alaina inna Allah yajzil mutasaddiqina. Yau su suke wa'azi a taimake mu da abinci, a dan mana sadaka. Me dalili? Saboda duk wanda baya saka sharri da sharri ya bi Allah a cikin wannan halin, alkawarin Allah ne zai ɗaukaka shi. Amma duk ran da aka fara miki sharri kika ce ki ma bari ki zama yar sharri, to an yi nasara a kanki. Allah ya kare mu daga saka sharri da sharri. Allah ya ba mu ikon yin alkhairi a kowane hali. Na'am.
قالوا تالله لقد آثرك الله علينا وإن كنا لخاطئين.
Qalu, suka ce, tallahi, mun rantse da Allah, laqad atharaka Allahu alaina, haƙiƙa Allah ya fifita ka akan mu, wa in kunna la khati'ina, ko da yake mu mutane ne masu kurakurai. Kalu, sai suka ce a lokacin ga sunan su Yahuzu an haɗe, su Shamun an haɗe, su Lawi an haɗe duka, su Raubil duka an haɗe. Kalu, suka ce, laqad athara tallahi, suka ce na rantse da Allah, mun rantse da Allah. Kalmar tallahi mun yi bayani a baya, ta'un din na qasam ne, ta'ul qasam ake cewa. Akwai wawul qasam, akwai kuma ta'ul qasam, akwai kuma wa me ba'ul qasam. Billahi ko tallahi ko me ko wallahi. Amma ba'un da wawun musamman na iya zuwa da wani suna, wallahi ko wa rabbi ko wa rabbil ka'aba ko wa rabbi Ibrahim ko wa rabbi Muhammadin. Amma ta'un ba ta zuwa sai da Allah. Ba dama a ce tarabbi Muhammadin ko tarabbil ka'aba, dole sai Allah, sai dai a ce tallahi. Qalu tallahi, mun rantse da Allah, laqad atharaka Allahu alaina, wallahi Allah ya fifita ka akan mu. Kalman athara fifita, wa yu'thiruna ala anfusihim. Laqad atharaka Allah, haqiqa Allah ya fifita ka akan mu. Da me? Allah ya kuɓutar da kai, ya baka yanzu kana cikin mulki, ya baka ni'ima da kwanciyar hankali. Mu muna nan kullun daga ƙasa zuwa ƙasa neman abinci, kuma wurinka muke zuwa neman alfarma. La ilaha illallah. Kuma a lokacin Allah subhanahu wata'ala ya zaɓe shi a matsayin annabi, alkarim ibn alkarim ibn alkarim ibn alkarim. Wa in kunna la khati'ina, duk da yake mun kasance da mu asalin mu mutane ne masu kurakure. Kuskuren me na farko shine kuskuren hassada. Babu abun da yasa suka cutar da dan uwansu idan hassada. In ba haka ba Yusuf ai ƙarami yake gare su. A wata riwaya ma sanda mamasu ta haife su ta rasu tukunna ka auri mahaifiyar Yusuf. To a tsakanin su kenan akwai rata. Kuma su ɗin nan su 11, Yusuf kuma a ɗakin su su biyu. To me kawo cutarwa? Yusuf ɗin nan a lokacin yaro ne ƙarami, laifinsa ɗaya babansa na son sa. Akwai uba na ƙwarai da bai son ɗansa ƙarami maraya? Akwai uba na ƙwarai da bai son ɗansa na ƙwarai? Akwai uba na ƙwarai da bai son ɗansa kyakkyawa? Babu uba na ƙwarai da baya so. Mafhum? Tayyib. Da haka suka ce la khati'ina. Ibnu Abbas ya ce ai la muznibina, shine duk da yake mun kasance mutane masu zunubi. Ba su ce la mukhti'ina ba, sai suka ce la khati'ina. Don haka ya ce za a ce la muznibina, suka ce mu ɗin nan masu zunubi ne. Don haka sun yi ikirari wa kansu su masu zunubi ne. Na'am.
قال لا تثريب عليكم اليوم يغفر الله لكم وهو أرحم الراحمين.
Qala, sai ya ce la tathriba alaikum al-yawm, babu zargi akan ku yau. Yaghfirullahu lakum, Allah zai yafe muku gaba ɗaya. Wa huwa arhamur rahimina, kuma shine mai jinkan masu jinkai gaba ɗaya, mai tausayi masu tausayi. Da suka ba da kai suka ce ai mun yi kuskure Yusuf, da Allah duba maganan nan. Suna bayani cewa in kunna la khati'ina, duk da mun kasance tabbas masu zunubi masu kuskure. Qala, buɗe bakin sai ya ce la tathriba alaikum al-yawm, daga yau babu zargi akan ku, na yafe muku. Da Allah duba duk zaluncin da aka masa, saboda zuciya ta imani ya ce la tathriba alaikumul yawma, daga yau da muke maganan nan babu zargi a kanku, shine ba zan ƙara ambatan zunubin ku ba, ba zan ƙara zargin ku ba, kuma babu wani laifi, ni na yaƙe na yafe muku duk abin da kuka mini. Da Allah duba cutarwa, an jefa shi a rijiya, yayi kwanaki a rijiya, an fito da shi a rijiya, an tsince shi, maimakon su tuba suka ƙwace shi suka sayarwa Malik bin Zu'ur. Malik bin Zu'ur ya karɓe shi, ya je ya sayarwa Qutafir shi, ya je ya zauna ya yi bauta, ya shiga cikin jarrabawan Imra'atul Aziz, jarrabawa mai muni, ta zarge shi da zina-zinan da bai yi ba, bayan ita ta neme shi da wannan zina din, tana cewa man arada bi ahlika su'an illa ay yusjana aw azabun alim. Ya je yayi zama a gidan yari shekaru 10 a cikin gidan yari yana zaune, ya samu jarrabawa kala-kala, duk wannan akan yan uwansa. Ya fito, amma da suka ce masa me, wa in kunna la khati'ina, sai ya ce la tathriba alaikum al-yawma, babu komai, ku je an yafe muku, babu ainihin zargi akan ku yau, kwata kwata babu zargi, daga yau an yafe muku. La ilaha illallah. Ai ayyu qalbin hadha, wannan wani irin zuciya ne na imani. Da Allah duba duk wannan zaluncin, babu sanya kaza, babu kaza, kawai je ku an yafe muku. Tunda sun amince sun yi kuskure, sun amince abin da suka yi ba daidai ba ne.
Ya ce kawai la tasriba alaikum al-yau. Ibn Usaymin rahimahullah ya ce ko a yanzu duk zaluncin da mutum ya maka zaka iya yafe da sharadi in yi alkawarin ba zai koma ciki ba. Matukar mutum ya yi alkawarin ba zai ƙara aikata zalunci din ba, ya ce sai ka yafe. Kafa hujja da ayar Allah, da ayar da Allah ke cewa faman afa wa aslaha fa ajruhu ala Allah, fa ajruhu ala Allah. Matukar yafe wannan zai kawo islahi, to sai ka yafe wa mutum ko ki yafe wa mutum. Don haka take Yusuf alaihi salam ya ce ya yafe musu. Wannan shine irin abin da ya faru da annabin mu Muhammad, tsira da aminci sabbata a gare shi. Duba irin azabar da aka mar a Makka, an daki sahabbansa, an kashe sahabbansa. Daga cikin mata akwai wanda ake buɗe al'aurarsu ake sanya ƙarfe da wuta a ciki, irin karfen ainihin makera ake musu azaba. Akwai mazan da ake ɗaura musu doki a hagu da doki a dama, ana ɓalla su, ana tsaga su kamar yadda ake tsaga rake a tsaye. Akwai waɗanda ake zuro su daga kan dutse kamar guga a cikin rijiya. Annabi ya shiga cikin halin kakanika yi da jarrabawa. Yana sallah ana sa masa mahaifar raƙumi a kansa, ana sa kashi da kuma kwandon shara a kansa, ya danne shi ya sa ma ba zai taso daga cikin sujada ba in yana sujada. Amma duk wannan azaba ya gudu a cikin dare, ya yi hijira daga Makka ya koma Madina. Da ya dawo ya yi nasara a garin Madina, a garin Makka aka samu fathu Makka. Babban wanda ya cutar da shi a garin Makka shine Abu Sufyan. Kowa yana ga Abu Sufyan ya shiga uku, na kusa da shi ma guduwa suke saboda kada jini ya taba su. Annabi tsira da aminci sabbata a gare shi ya ce man dakhala baita Abi Sufyan fa huwa amin. Duk wanda ya shiga gidan Abu Sufyan ma daga yanzu mun yafe masa. Ba ma shi muke nema ba, wanda ya shiga gidansa ma mun yafe masa laifin da yayi. Allah duba irin waɗannan zukata. Shi yasa zukatan da suke na kware suna da gaggawan yafiya, musamman idan suka tabbatar yafiyan maslaha ne, kuma suka tabbatar da cewa an yi alkawarin ba za a koma zuwa ga wannan kuskure din ba. Mafhum? Tayyib. Su da in an zalunce mu muka tabbatar ba za a koma gidan jiya ba, to yafewa ibada ce mai girma. Ai mun ga abin da ya faru ga Abubakar Siddiq radiyallahu anhu da Isa Aisha radiyallahu anha, matar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Su ainihin Abdullahi ibn Ubay ibn Salul suka zarge ta da zina, har rumo zargi yayi tasiri ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, har ya kora ta gidan babanta, yace bari mu ji me Allah zai saukar a kanta. Bayan lokaci Allah ya saukar da suratul Nur, ya wanke Nana Aisha radiyallahu anha kwata kwata daga zargi. Bayan nan Abubakar Siddiq ransa ya ɓaci, akwai dan uwansa, dan baffansa Mista, yana cikin wanda suka yi ta yawo da jita-jita rumu akan Nana Aisha. Sai na Bakar ya ce daga yau ba ruwana da shi, ba zan ƙara bashi abinci ba. Me Allah ya gaya Abubakar? Wala ya'tali ulul fadli minkum was-sa'ati ay yu'tu ulil qurba wal yatama wal masakin wal yatama wal masakin wal muhajirin fi sabilillah wal ya'fu wal yasfahu ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum.
والمهاجرين.
Allah ya ce ku ba ku so Allah ya yafe muku? Abubakar sai ya ce muna so Allah ya yafe mana. Sai ka je to sai ka yafe masa. Yawan yafiya yana samu ma Allah ya yafe mana. Mafhum? Tayyib. Amma mutum zaka yafe mana lokacin da ya gane kuskurensa ko ya gane ta gane kuskurenta ta cuce ki, ta yi alkawarin ba za ta koma ba, to a nan ne ya dace ki yafe mata. Amma wanda bai amince da kuskurensa ba, to me kawo maganan yafiya? Don haka sai yake gaya musu cewa yaghfirullahu lakum, Allah zai yafe muku. Bai ma ce saufa yaghfirullahu lakum ba, balle ya ɗauka sai bayan shekara ɗaya Allah ya yafe. Yace yaghfirullahu lakum, tunda ni na yafe, ina da tabbacin Allah zai yafe muku. Wa huwa arhamur rahimina, Allah shine mai jinkan masu jinkai gaba ɗaya, shine mai tausayin dukkan masu tausayi. In ni na tausaya muku, Allah ya fi tausaya muku subhanahu wa ta'ala. Mafhum? Tayyib. Duk da dai malaman Qur'ani daga ciki akwai irin Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhu, sun ce kafin ya yafe san da ya jarrabe su, da suka ce kalu a innaka la anta Yusuf, yace ana Yusuf wa hadha akhi. Sai ya ce to abinda kuka mun za a muku. Yanzu za a je a jefa ku a rijiya, bayan an jefa ku a rijiya za a fito da ku, za a sai da ku, bayan an sai da ku za ku zama bayi, ku za ku je ku yi bauta, in kuna bauta za a kai ku gidan yari. Sai ya gaya musu irin ababen da ya shiga cikin jarraba suka don Allah ka yafe mana, don Allah ayi haƙuri, don Allah mun tuba, don Allah wallahi ba za mu kara ba, wallahi Yusuf, wallahi wallahi Yusuf ba za mu kare ba, mu mun tuba. Da ya jarraba su suka ce sun tuba, shine ya ce la tathriba alaikum al-yawma yaghfiru Allahu lakum. Wato ko a kunne mun san wannan rayuwar da Yusuf ya shiga abin tausayi ne. Ko a kunne mutum aka gaya masa a ce annabin Allah ne ake ta sai da shi kaman kazar buɗe baki. La ilaha illallah. Na'am.
اذهبوا بقميصي هذا فألقوه على وجه أبي يأت بصيرا وأتوني بأهلكم أجمعين.
A daidai lokacin Yusuf ya gama da su, sai ya ba su abinci.
Ya ba su duk abincin da suke buƙata. A yanzu ba sai an ma karɓi kuɗin su ba, tun da ya tabbata dai dan uwansu da yake mulki shine mai sarauta. Me ke faruwa? Babansa ya makance, kamar yadda Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhu ya faɗa, tun daga da'ufa basaruhu, ganinsa yana rauni yana rauni har ganin ya tafi. Kuma babban dalilin tafiyan ganin baban shine dalilin cewa yana kuka, hawaye yana zuba idonsa saboda rasa ɗansa Yusuf da ya alaihi salam. Shi yasa batan ɗa zafinsa ya fi mutuwan ɗa. Idan ɗanka ne ya rasu ko ‘yarka, in ka je ka binne shi kenan, kai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bayan ɗan lokaci kaɗan mutum yana tuna ayoyin cewa kullu nafsin za'iqatul maut, innaka mayyitun wa innahum mayyituna, afa in mitta fahumul khaliduna. Sai dan adam ya riƙa jin abin yana sauƙi. Amma ɗan da aka ce ya bata, ɗan mutum a ɗauke shi a ce ya bata kaman kaza, to wannan mahaifi yana cikin jarrabawa, wannan mahaifiya tana cikin jarrabawa. Malamai suka ce an fi jin tausayin wanda ɗansa ya bata ko ‘yarsa ta bata fiye da wanda ɗansa ya mutu, saboda mutuwa kowa sai ya yi, amma bata ba kowa yake yi ba. Kuma wanda ya mutu daman ba a tsammanin ya dawo, amma wanda ya bata kullum kana cikin tsammanin ko za a yi sa'a gobe a same shi. Haka kai dai kana tafiya cikin mota, an kaga sai ka tsaya kana kallo ko shi ne. Duk wani yaron da ka gani idan kana kai ko ɗanka ne. Kuma duk inda ka ga ɗan wani ba naka ba ne sai ka ji hankalinka ya tashi. In kin ga yar wata ba taki ba sai hankalinki ya tashi. To Yusuf alaihi salam sai ya ba da rigarsa, idhabu bi qamisi hadha, ku tafi da rigata wannan, fa alquhu ala wajhi abi ya'ti basiran. Idan kun je sai ku jefa rigar akan babana Yaqub, kuna jefa masa rigar idansa zai buɗe, makancewan za ta tafi da ikon Allah sai idansa ya dawo. Wa atuni bi ahlikum ajma'ina, ku zo min da dukkan yan uwanku na gida, kowa yanzu ya dawo nan ƙarƙashin mulki na ya zo ya zauna, dukkaninku ku taho. A lokacin Yusuf sai ba da rigarsa. Malamai suka ce wace riga ce? An yi fassara kamar uku. Na farko suka ce riga da yake sawa ta sarauta ne aka masa wahayi ya bayar. Riga ta biyu suka ce ta ce rigar da ainihin Imra'atul Aziz ta zarge shi da shi, wanda take jikinsa, wanda ta yaga ta ta baya, wastabaqal baba wa qaddar qamisuhu qudda min duburin wa alfaha sayyidaha ladal bab. Wannan rigar ita ce fassara na biyu. Wannan shine tafsirin Muqatil da Imam Masruq rahmatullahi alaihima. Tafsiri na uku yafi inganci, ita ce rigar da take jikin kakansa, kakan babansa Ibrahim alaihi salam, lokacin da aka jefa shi a cikin wuta. Kamar yadda Allah ya ba mu labari cikin Suratul Anbiya, da aka jefa shi a cikin wuta Allah ya ce qulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim wa aradu bihi kaidan faj'alnahum al-akhsarina. Wannan riga din Ibrahim alaihi salam ya gadar da ita zuwa ga Ishaq, Ishaq ya gadar da ita zuwa ga baban Yusuf Yaqub, Yaqub alaihi salam ya gadar da ita zuwa ga Yusuf. Wannan riga ce Allah ya sadar don baban Yusuf yana daura masa tun yana yaro a wuyan rigar haka. Rigar idan aka daura a wuya tana maganin kambun baka ko kambun ido, saboda Yusuf iya da kyau kuma iya da nutsuwa, to mutane suna yawan kallonsa su yi magana, sai baban yakan daura masa a matsayin maganin kambun baka. Sa shari'ar su da bambanci da tamu a wani ɓangare. A can zai iya halatta, amma mu a nan ba za ka ɗauki riga ka ɗaura a matsayin kambun baka ba. Mun yi bayanin hanyar da ake magancewa. Mafhum? Tayyib, magana mafi inganci wannan riga ce da aka jefa Ibrahim alayhi salam a cikin wuta, ita ce aka kawo wa Yusuf. Shin tana tare da shi tun yana yaro ne har ya kuɓuta ya je gidan yari? Malamai ba su yi magana a kai ba. Shin daga baya Allah ya sa mala'ika ya kawo masa? Duka wannan mai sauƙi ne a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Duk abin da Allah ya yi niyyan yi, ko ana ha maza ha mata, sai Allah ya hukunta. Don haka hanyar kawo rigar mai sauƙi ne. A lokacin wannan riga me ke faruwa shine ya ce idhabu bi qamisi hadha, ku tafi da riga ta wannan, fa alquhu ala wajhi abi, ku jefa rigar akan babana. Kuna zuwa babana na zanne sai ku jefa. A ka'ida akwai rashin ladabi mutum ya zo ya jefa babansa bai ce a bayar ba. Malamai suka ce duk abin da Yusuf yake wahayi ne daga wurin Allah. To tunda wahayi ne, duk abin da Allah ya faɗa haka za a yi. Mafhum? Tayyib, tunda an turo mar wahayi ne aka ce ga yadda za a magance matsalan idon babanka, aka kawo masa sako, to dole hakan zai yi, kuma Allah din shi ya san hikimar da ya sa a yi haka. Don haka sai ku jefa, ya ati basiran, kuna jefawa kawai ganinsa zai dawo take, zai ga kawai ya zama yana kallo da ido. Wa atuni bi ahlikum ajma'ina, kuma in kun je duka yan uwanku sai ku zo mun da su gaba ɗaya. A lokacin Annabi Yaqub a gida kadai yana da 'ya'ya guda 97, a wata riwaya 93. Aka gaya Yusuf ya ce duk ba damuwa, duka ku ɗauko su, kowa a je a ɗauko shi ya dawo.
Amma ba su bar garin Misira ba bayan sun zo, sanda suka waye gari adadinsu ya kai mutum 670,000. Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhu ke cewa sun kai mutum 670,000 da suka dawo wajen Yusuf, saboda sun ci sun koshi kawai suka yi ta aihuwa, kowa aihuwa yake, saboda babu ce ba ne. Ga Yusuf ya zama mai mulki, kowa bashi ake yi. Ko yanzu maza kika ce wa namiji an ɗauki nauyinsa duka a rayuwa, babu ce ba ne, babu kama hayan giya, babu biyan kuɗin nepa, babu kuɗin ruwa. Ai wata da ita kaɗai ne, zuwa gobe za su zama su huɗu gaba ɗaya a gidan. Saboda duk maza da yawa wannan ce faɗan ake tsoron ya ɗan tuna sai ce kai abin fa akwai abin da sai ce abubuwan sai a hankali. Inda komai free ne da kun yi shirin ƙari kan da yawa wurare da yawa. To Allah ne ya rawa mana asiri. In zai kawo muku karin, Allah ya kawo mai alkhairi. Duk karin da babu alkhairi, Allah ya raba ku da shi. Duk abokiyan zamar da zuwanta babu alheri, Allah ya sa ta tafi kawai. Wanda kuma zuwanta alkhairi ne a rayuwarki da addininki, Allah ya kawo miki ita. A dage a ce amin din da ƙarfi mana, saboda alheri ake roƙo ko? To a lokacin sai ba su riga da za a tafi, sai suka tsaya musu. To tun da yanzu aiki ne na alkhairi, idan baba zai dawo kuma Yusuf ne ya yafe mana, to sai aka fara musu, kowa yana cewa yanzu shine. Rabil ya ce a ni ne babba, ni zan riƙe. A Yahuza ya ce a ni zan riƙe. Ai me dalili? Ya ce saboda ni ne daman kuka sa na riƙe rigar da muka kai wa babanmu muka ce kura ta cinye Yusuf. Saboda Yahuzan ya fi kowa dama dama a cikin su, suka ce mun gaya baba zai da ba kai Yahuza riƙe, sai ka kai wa babanmu rigar ka ce ga kura ta cinye Yusuf. Kai kuma Shamun ka ce kai za ka yi, ai kai ka ba da shawarin daman a bawa Yahuza rigar. Sai aka tsaya musu, dole da ƙarshe sai aka ba wa Yahuza, saboda Yahuza shi ya kai waccan riga da suka kai babansu cewa waja'u ala qamisihi bidamin kadhib. Wannan riga mai jinin ƙaryar shi ya kai gaban babansu lokacin baban na gani kafin ya makance. So wannan takaicin yake so ya gusar da bakin cikin da ya sa wa babansa, sai ce to yanzu sai in kai masa, na kai mar rigar bakin ciki da jinin ƙarya, yanzu sai in kai masa rigar farin ciki. To sai aka bar wa Yahuza ya riƙe. Shikenan sai Yusuf ya ba su, kawai sai suka kama hanya suna tafiya, suna tafiya, babansu sai sheko kanshin rigar. Na'am.
ولما فصلت العير قال أبوهم إني لأجد ريح يوسف لولا أن تفندون.
Walamma fasalatil iru, a lokacin da ayari ya kama hanya kenan, wato ya raba gari zuwa gari ya kama hanya. Kala abuhum, sai babansu ya ce inni la ajidu riha Yusufa, lalle ni ina jin kanshin Yusufa, laula an tufanniduna, mai yiwa ne ku zarge ni da wauta ko da hauka ko da tsufa. Lokacin da walamma fasalatil iru, sai ki kaddara ga sunan yanzu sun ɗauki abinci sun kama hanya akan raƙumansu da sauran dabbobinsu. Ana tafiya kawai an kama hanya daga Misira an tafi zuwa ga Kan'an a cikin wajen ainihin Sham kenan yanzu, ko a ce Syria. Kala abuhum, sai babansu ya ce inni lalle ni la ajidu ai ushammu, ina shekan riha Yusufa, wato kanshin Yusuf, saboda rigar na tahowa, rigar Allah sanya mata wani kanshi na jikin Yusuf. Sai ya ce ni fa ina jin kanshin Yusuf. Idansa bai gani balle ce na hango hasken rigar Yusuf, shi kuma kunne baya ji, riga kuma ba abu ne da za a ɗanɗana balle ce harshe na ɗanɗana, sai ce na sheƙi kanshin rigar Yusuf. Ana kamo hanya sai rigar ta fara kanshi ta kowane gari. Bi ma'ana shamma Yaquba riha qamisi Yusuf, Yaqub ya sheƙi ƙanshin rigar Yusuf alaihi salam. Shine saƙon magana. Laula an tufanniduna, Abdullahi ibn Abbas ya ce laula an tufanniduna, ma'anarsa laula an tujahiluni wa tusaffihuni wa tukadhibuni. Yace abin da zan gaya muku kenan, me iya yiwa ne ku karyata ni, ku wautar da ni, ku jahiltar da ni. Yana gaya wa jikokinsa, saboda su Raubir, su Yahuda, su Shamun sun aihu, sun bar 'ya'yansu a wurin kakansu kenan, kakan yara shine Annabi Yaqub. To yana tare da jikokinsa, iyayensa kuma na zuwa, iyayensu na zuwa da riga, sai yake ce wa jikokinsa ina jin kanshin fa ɗaya daga cikin baffaninku Yusuf ɗin nan ne fa, amma mai yiwa na faɗa ku ce mun tsufa ne, ko kuma ku ce jahilci ne, ko ku ce wauta ne, saboda kun san halinku na yara. Wato wasa da ke tsakanin jikoki da kakansu shine sai ya gaya musu wannan.
Yana faɗa sai suka yi dariya suka ce me?
قالوا تالله إنك لفي ضلالك القديم.
A sai jikoki suka yi dariya, kalu suka ce inna tallahi, mun rantse da Allah, innaka lalle kai kaka yanzu lafi dalalikal qadim, wallahi kana cikin kuskure, tsohon kuskuren kan nan tun ba a biyan ba kake maganar Yusufa, mutumin da kura ta cinye, har yanzu kana cewa kana jin kanshin sa, ta ina zaka ji kanshin sa? Sai suka gaya masa wannan lafi dalalikal qadim. Ibn Abbas ya ce lafi khata'in qadim. Suka ce kana cikin wannan kuskuren ka da tun da kake ta yi, iyayenmu sun ce tun ba su yi aure ba kake cewa wai kana jin Yusuf zai dawo, kuma har yanzu kana cewa Yusuf zai dawo. A lokacin daga batan Yusuf zuwa wannan lokacin kusan shekara 40 ne, kuma kana magana mutum har yanzu shekara 40 ba a same shi ba, ka cire tsammani ba, kuma wani tsammani kake yi? Shine suke maganin me? Lafi dalalikal qadim, kai kana cikin batan kan nan wanda yake fa gaskiya bayyananne, kana cikin kuskure bayyananne. Sai jikoki na tsokanansa suna ci gaba da fada. Kawai ana cikin wannan hali, kawai ikon Allah sai ga su Yahuza sun zo da riga da sauran yan uwansa su Raubil, su ainihin Shamun, su Lawi sun iso, ga babansu a zaune, ga jikoki ana wasa. Sai me?
فلما أن جاء البشير ألقاه على وجهه فارتد بصيرا. قال ألم أقل لكم إني أعلم من الله ما لا تعلمون.
Falamma an ja albashiru, a lokacin da mai busharar nan ya zo shi, alqahu ala wajhihi, sai ya jefa rigar a fiskan babansa, fartadda basira, sai ganinsa ya dawo. Kale ya ce alam aqul lakum, shin ban gaya muku ba, inni lalle ni a'lamu, na sani, minallahi, a wurin Allah, ma la ta'lamuna, abin da ba ku sani ba, ai na gaya muku wannan. Falamma an ja albashir, lokacin da ɗaya daga cikin mutanen da suka zo su shine wa kenan? Yahuza, da ya ɗauko rigar ya zo shi, yadda Yusuf ya faɗa yake cewa ku jefa shi ga babana ya ati basiran wa atuni bi ahlikum ajma'ina, ko ku jefa wa baba wannan riga ɗin. Suna zuwa daidai lokacin a matsayinsa na mutumin da yake mai yubashiru abahu, yake yau babansa bushara, sai yayi mai alqahu ala wajhihi. Mafhum? Bi ma'ana mubashir, shi mai bushara ne. Lokacin da mutumin ya zo yana mai bushara, bi ma'ana yubashiru abahu bi madha? Bi liqa'i Yusuf, da ainihin samun Yusuf. Yana zuwa sai ya jefa, fartar da basiran, kawai sai ganinsa ya dawo. Take kawai yana jefa rigar sai baban ya buɗe idansa, kawai komai sai koma normal. Kale ya ce alam aqul lakum inni a'lamu min Allahi ma la ta'lamuna, shin ni ban gaya muku na san abu a wurin Allah da ba ku sani ba? Don baban ya gaya wa yara cewa inni la ajidu riha Yusufa laula an tufanniduni, ni ina jin kanshin Yusuf, amma dai na san za ku zarge ni, tujahiluni wa tusaffihuni wa tukazzibuni, za ku iya karyata ni a matsayin ku na jikoki, kuna iya cewa tsufa ne ya rudar da ni, amma na san abin da ba ku sani ba. Kuma lokacin da ya gaya wa 'ya'yansa ku tafi wajen 'yan uwan na ku je ku nemo su, suna ta mamaki, to har yanzu baba kana maganar aje a nemo Yusuf, a ina za a nemo shi? Ce ni dai na ce ku je ku. Kuma an je ga sako ya dawo, aka samo labari, aka zo aka gaya masa, suka ce ai ga abin da ya faru, ga abin da ya faru baba, mun je mun samu Yusuf, wallahi ya zama kaza da kaza, da man ƙarya muka maka, wallahi baba kura ba da cinye shi ba, gaskiya da ya tabbata mu baba a lokacin mutanen banza ne, mun zalunce ka, mun cuce ka, amma ga Yusuf Allah ya ɗaukaka shi a yanzu. Shi yasa sau da dama hassada ɗaukaka mutum take yi, munafurcin ana kulla mutum ci gaba yake yi. Duk abin da za a yi don a cutar da mutum ci gaba yake, matuƙar ya riƙe Allah. In kin ga an yi an dankwafar da mutum to ya saki Allah ne, amma matuƙar kin riƙe Allah, idan aka yi zaki samu jarrabawa, wata ran zaki yi kuka, wata ran zaki kwana baki bacci ba, amma in kina riƙe da Allah zaki ɗaukaka. Wanda suka miki sai sun dawo ƙasar ke insha Allah ta'ala, a duniya da a lahira. In ku a duniya baki gani ba, to a lahira suna ƙasa da ke insha Allah ta'ala. Don haka da suka bashi labari sai suka fara neman gafarar baban su. Na'am.
قالوا يا أبانا استغفر لنا ذنوبنا إنا كنا خاطئين.
Kalu ya abana, suka ce ya babanmu, Istaghfir lana dhunubana, ka roƙa mana gafaran zunubanmu nan da muka yi. Mun cutar da Yusuf yayi yawa, baban mun cutar da kai, mun sa har ka makance, mun sa ka a cikin halin kakanika yi. Inna kunna khati'ina, lalle mu mun kasance khati'ina, mutane masu kurakure. Ibn Abbas ya ce muznibina, suka ce inna kunna muznibin, mun kasance mutane masu zunubi da yawa, baba mun cutar da kai. Suna gaya masa wannan a lokacin babansu ya roƙa musu gafara, amma bai roƙa musu gafara ba har sai bayan ya je wajen Yusuf. Ya bar garin Kan'an ya tafi Misira, ya tambayi Yusuf ka yafe musu? Ya ce aini tuntunin na ce la tathriba alaikum al-yawma yaghfiru Allahu lakum wa huwa arhamur rahimin. Ya ce na yafe baba, ni ba da matsala. Baban sai ya jinkiri tukunna, bayan lokaci sai ya ce me?
قال سوف أستغفر لكم ربي إنه هو الغفور الرحيم.
Kala sai ya ce saufa da sannu astaghfiru lakum rabbi, zan roƙa muku gafaran mahalicina, innahu huwal gafurur rahim, lalle shi mai gafara ne mai jin kai. Mafhum? Tayyib. Abinda malamai suka faɗa ƙarƙashin wannan aya din shine cewa kala sai ya ce saufa, in an ce saufa a larabci shine abin da zai zo bayan lokaci mai tsawo. Idan na ce sa'azhabu insha Allahu ta'ala, zan je ni in Allah ya yarda. In na ce sa azhabu bi ma'ana zan je ba da daɗewa ba, wataƙila bayan la'asar zan je da gaggawa. Amma na ce saufa azhabu, to mai iya yiwa ya ɗauki shekara 10 ban je ni ba. Shi yasa in ce saufa. Duk inda saufa ta zo shine za a yi abu amma sai bayan lokaci mai tsawo. So da haka saufa astaghfiru lakum, saufa ya ce bai ce sa aghfiru ba, sai ce bai ce sa astaghfiru ba, sai ce saufa astaghfiru. Mu bambance, saboda yayi jinkiri sanda ya je gamu da Yusuf tukunna da suka yi wannan roƙon, yayi mitin da Yusuf, Yusuf ya ce shi ya yafe musu. Bayan nan ma sai yi jinkiri sanda ya bar ranar Juma'a ta zo lokacin karɓan addu'an ji Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhu, sai ya ce sai ya fara roƙa musu gafara, Allah subhanahu wata'ala ya gafarta musu, astaghfir lakum rabbi. Bayan lokacin sai ya fara roƙon Allah ya gafarta musu, innahu huwal ghafurur rahim, Allah mai gafara ne mai jin kai. Bayan Annabi Yaqub ya samu Yusuf yana addu'a, ya Allah ka gafarta wa su Raubil, ka gafarta wa su Shamun, ka gafarta wa su Lawi, ka gafarta su Yahuza. Abdullahi ibn Abbas da ɗalibansa radiyallahu anhu wa rahimahumullahu ta'ala suka ce sanda Annabi Yaqub ya yi shekara 20 yana addu'a, Yusuf ya amince yana amin amin kafin Allah ya gafarta musu saboda cutar wanda suka yi shekara 20. Babansu yana addu'a, kaninsu da suka cutar yana amin, sai after 20 years tukunna Allah ya turo mala'ika Jibril cewa yanzu ya isa ka, Allah ya ce ya yafe musu. Shekara 20. Wani laifi mutum ya yi yanzu da zai iya shekara 20 ma yana gafara, yana neman gafara? Amma akan wannan sanda aka yi shekara 20, ashe cutarwan a wurin Allah ma babba ne. An yi zalunci a wurin Allah ma zalunci mai girma ne. Wannan ya sa duk da haka sanda aka yi 20 years ana addu'a, kuma ya ce zan roƙa muku Allah mai gafara ne kuma mai jinƙai ne. Yanzu sai ki kaddara an yi takadim da ta'khir ne. Maimakon a ce sun zo wajen Yusuf amma ba a faɗa ba, sai a kawo ayar gafaran saboda a kulla alaka da sun roƙi gafara. Ya dace da a ce mana ga Annabi Yaqub ya kamo hanya zai zo wajen Yusuf gabanin nan, amma saboda ana magana ne akan gafara, sun ce inna kunna, sun ce kalu ya abana astaghfir lana dhunubana inna kunna khati'in, don a ba da amsan wannan qala sawfa astaghfir lakum rabbi, sai a kawo shi. Amma da ya dace bayan sun roƙa sai mu wuce a ce ya tafi wajen Yusuf alayhi salam zuwa gaba kenan, falamma dakhalu ala Yusufa. To amma ba a kawo wannan sai aka ba da amsar roƙonsu. Amma gabanin a amsar roƙon ya tashi ya tafi. Me ya faru a tafiyar sa'aran ma?
فلما دخلوا على يوسف آوى إليه أبويه وقال ادخلوا مصر إن شاء
بأحمد سيد الأكوان، طه الرسول المجتبى العدناني، رباه زدنا في الحبيب محبة، أنعم علينا بالهدى الرباني. أكرم بأحمد سيد الأكوان، طه الرسول المجتبى العدناني، رباه زدنا في الحبيب محبة، أنعم علينا بالهدى فالله قد خص الأنام بأحمد في نور إهداء من الحنان، فاستبشرت كل الخلائق وارتجت من هل بالنور العظيم الشان. نور أضاء العالمين بمولد فيه السعادة أشرقت بتهاني، والشرك أظلم وانزوى بتعاسة.
All across ocean and land,